Kahin in fara biyar Matawalle ko in fara biyar Abdulaziz Yari, na riga biyar Wamban Shinkahi da suwa. Domin ban mancewa, lokacin Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara, Wamban Shinkahi na neman kujerar gwamna a wata jam'iyya ce ko ƙungiya ce wadda ake ce ma APGA. Muna ɗaya daga cikin waɗanda na yi mai kamfen. Ban mancewa kuma akwai 'yan shiya su waɗanda na san da haka nan. Mun zo za mu je kamfe nashi, ya tara mu, ya yi alkawali da mu ba zai ba da kuɗin abinci ba sai mun tai kamfen nan mun dawo. Mun ka tai mun ka dawo, muna ƙofar gidanai muna jiran ya ba mu kuɗi mu sallami yaran da mun ka tai da su. Yana hitowa sai ya ce shi bai da kuɗi, in muna iya hankuri sai gobe mu yi hankuri, in ba za mu iya hankuri ba kuma mu yi duk da za mu yi. Sai yaran nan fara ɗaukar sowa da nan, ba su yi, ba su yi, ba su yi, ya samu moful moful ɗin gidanai kawai sun ka buɗe wuta. Domin lokacin ma akwai mutanenmu waɗanda an ka halba a lokacin, kuma suna nan raye da ransu. Da dace in hito wannan kafa in gaya mutane a hakikanin gaskiya.
Bayan ya maku wannan abun lokacin, me ya kasance daga baya?
Abun da ya kasance, bai neme mu ba, ba mu neme shi ba, domin mun ga ɗan siyasa ne, dole sai ya dawo ya nuna biɗan wata takara. Mu ko lokacin za mu mayan mai da raddi abun da ya saka muna da shiya. Domin ko da ya zo masallaci sallah, mun isko yara tare da shi waɗanda na fara mai sowa, yana wata manganu, yana haɗin mun zo da makamai da wai wasu sun zo da bindiga, wasu ma yana kiransu bandit. To in har wata siyasa ce ta ɓata gurbi, to Wamban Shinkahi gida ne ma kenan mun ka ɗauko a ƙillan nan mun kawo ta wasu gidaje. Domin lokacin ma in mun je kamfen da shi, ba wanda bai gani ba, hituwa ya kai yana rawa yana gwatso. Domin kaga in wata tarbiyya ce lalatatta mun ka ɗauko, to da gida ne mun ka ɗauko ta, za mu zuwa mu ce mu kawo ta wasu gidaje. Bai hi mai APGA kuɗi ba ko bai hi shi al'umma ba, wallahi tallahi kai ina ce maka ba Barde ba, munan cikin mu ɗiyan Barde, mai APGA ya hito ya tara taron al'umma na dattijai, mu hito mu tara, wallahi bai iya tara taron da za mu tarawa. Balle kai Matutu da haka magana akan Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau. Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau, a hakikanin gaskiya ya dace a ce kai za ka fara yabo ne, domin ni shaida ne, Barden Gusau ya yi ba mu albashi tare da kai. Kuma akwai waɗanda muka zuwa party office lokacin gandun ƙaura muna ansa albashin nan tare da kai, ya kana ci. Kuma muna samu ga Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau tare da kai, kana kira ne ga waya ka ce an mayewa, ya baka rago, ya turo ma kuɗi, ya tura ka ɗauki shinkawa. To har kai in kana da hankali, kai kana iya tuwa ka kalubalanci Malam Shehu Ahmad Isa. Yawa mutane dama akwai wasu abokanan adawa waɗanda ka son irin wagga wuta ta kunnu cikin jam'iyyar APC, domin su ba su da al'umma. In ta kunnu, su ne ka zagayawa ta ƙarƙashin ƙasa suna ƙara kunna wuta dan ɗai su samu su jawo mutanen su dawo gare su. To ba ku hita ku nemi al'umma ku? E, mu jam'iyyar APC mu adda al'umma, mu adda gidaje na ƙwarai, mu adda mata, mu adda ruhin asirin Allah, kuma mu ka taimako al'umma, kuma mu al'umma ka yi. Amma maganar Wamban Shinkahi ya ce wai wasu an turo mai ɓata gurbi, an turo mai 'yan ta'adda, to 'yan ta'addan nan kahin su zauna gidan kowa sun zauna gidanka. Da an kama Wambai abun, ni na kalubalanci duk wanda zai hito da bidiyon in ya ce ko talkajiya ya ga wani da shi, to na yadda ba bindiga ba, ya ce ba ma ban mai an ka zo da su.
Kenan dai magana da ake cewa kuna ɗauke da makamai da bindigogi na toka ba gaskiya ba ne?
Ina da bidiyon ni nan ga wayata, bidiyon da ya bi duniya. Ai na ga har wasu 'yan social media sun ta posting ɗine. Yanzu in ka shiga TikTok, in ka hau Facebook, duk shi ne. Ai akwai shiga nan cikin dubun jama'a an ka yi shi, babu wanda a ɗauki da ko talkajiya. Wasu ne ka ruro mai wuta ya ce kaza, ya ce kaza. To yau ina tunanin yau ko kama mu an ka yi, babu yau wanda za a ce gidansu a ta wani abun haɗi ne ya yi. Siyasa ce, amma waɗanda na himu riguna.
Ko amma uwayenmu, amma kakanninmu. To yau abun kunya ga mutum ɗan adam, yau a kama shi a ce kayan wani ya ɗauka, koko a ce wani mugun wani hankuri da zamu zuwa mu bashi, duk yadda zamu zuwa mu bashi hankuri. Misali, ai akwai jam'iyya, kuma na ga jam'iyya ta bashi hankuri. Kawai magana da nan maka, duk wani ce ma wani ɗan APC na da sa hannu ko ya ji daɗin abun da ya faru, to namu Allah ya ji. Ƙarya nika yi. Babu, wallahi tallahi, wani ɗan APC da adda sa hannu ga wanga abun da Wambai ya faru da shi tsakaninmu da shi. Amma kuma babu wani ɗan APC wanda ya san salar abun, in bance yanzu da ni zo ni gayi salar abun. Kuma in ya gaddanta, ko in akwai wani yaro ne wanda ya gaddanta, ya hito ya gaddanta. Akwai mutanenmu waɗanda lokacin kamfen mai APGA, mai APGA shi da kai ne ya ce a halbe su, kuma an ka halbe su, an ka bi umarnin shi. Shin mu mu ce mai yaya, ko mu ba mutane ba ne? Da sama an ka jeho mu ne, ko karnuka muke? Muna da uwaye. Yanzu ni nan da nika ma magana, ina da iyalina. To in har Wambai ba wani abu ya muna ba, ina so in yi abun da zan tayar ma da iyalina hankali ne, ko zan yi abu wanda zan tayar ma gaya ma duniya ga kan dalilin da abun ya faru. Kuma irin mutanenmu masu manyan riguna, jam'iyya ta ba shi hankuri. To ya kaso su Yariman Bakura ba a musu ba, su Abdulaziz ba a yi musu ba, Mutawallan ba a mai ba. Eh, to wane ne kaga ya hito ya nuna wani abu? To hin suka yi ba, hin suka yi ba, baka yi su gida ba, baka yi su motar shiga ba, baka yi su al'umma ba. Eh, in banda kawai harka ce ta buge, kuma da wasu waɗanda ka ruro wutar daga baya, don akwai su har jam'iyyar mu ta APC, akwai waɗanda ka ruro wutar, waɗanda kama ministan tsaro zagon ƙasa. Mu mun san su, kuma za mu gaya mai suwa. Ko mun sani, domin mun samu kiraye-kirayen waya, mun samu ga sunan daban-daban waɗanda kama Mutawalle zagon ƙasa. Yanzu duk irin waɗanda ɓata gurbin, Allah ma ne ka bayyana da su. Mutawalle na sanin cewa 'yan gabata suke da shi tsakanin da Allah ba, domin kayan abun ya waru shi ya ware hitowa ya yi. Minista ya ma komi, ya ma riga, ya ma wando, kuma ya riƙe ka amana. Domin ma shi minista, Allah zai masa kaiya gare ka, da shi Abdulaziz Yari da Tukur Dan Fulani da ƙasa su, Allah zai masa kaiya, don ba abun da sun ka sani. Wallahi babu wani ɗan jam'iyyar APC da ya san mawara abun ga in ba yanzu ba. To kira na ga mutane, wanda bai san abun ba yau ya san mawaran abun. Kuma in akwai mai iya gaddantawa, ya to ya gaddanta, ni in kawo ma evidence ɗin mutanen da abun na faru. To da wannan zan ce mu muna ƙara ba mutane waɗanda ka ganin mun yi ba daidai ba haƙuri. Sannan kuma kowa ya san mu ba mu iya siyasar cin zarafi ba. Shekara wa shekaru ana yin ta da muwa, kuma mun samu alheranta, kuma mun san wayarta. Don haka mutumin ne in ba taɓa mu ba, ba abun da ya sha muna kai da lamari ne. Duk da yake APC ba mu taɓa kai mai koke mu ba, baka taɓa ganin mu ƙofar gidanka ba, ba mu taɓa zuwa mun ka azama wata lalura ta mu ba. To kai ma bai dace ka dibi waɗanda Allah ya li'imta, ya daraja suturta su, sun ka taimake ka, kai maka ce ka ci zarafinsa ba. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasiru Abubakar, inkiya ana kira na da A Cikihi.
A ba ne karan farko da ka ziyarci wannan gidan TV na wani Mai Biredi TV. Za mu so mu san a wannan gabar da mi kake tafe da ita?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abunda nake tafe da shi wannan gida na Mai Biredi TV akan wasu abubuwa ne da niga suna ta trending a kafafen sada zumunci akan abun da ya faru tsakaninmu da Wamban Shinkahi. To wasu mutane da dama ba su san yadda abun yake ba. Wasu su ce samu an kai, wasu ce minista ya samu, wasu ce Abdulaziz ya samu, wasu ce masu gidaje mu na samu. To duk a hakikanin gaskiya, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk waɗannan da ake mazarge-zargen nan babu wanda ya san abun da ya faru. Domin kayan in ware biyar Mutawalle ko in ware biyar Abdulaziz Yari, na riga biyar Wamban Shinkahi da suwa. Domin ban mancewa lokacin Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara, Wamban Shinkahi na neman kujerar gwamna a wata jam'iyya ce ko ƙungiya ce wadda ake ce ma APGA.
Muna ɗaya daga cikin waɗanda na yi mai kamfen, ban mancewa, kuma akwai 'yan shiya su waɗanda na san da haka nan. Mun zo za mu je kamfe nashi, ya tara mu, ya yi alkawali da mu ba zai ba da kuɗin abinci ba sai mun tai kamfen nan mun dawo. Mun ka tai mun ka dawo, muna ƙofar gidanai muna jiran ya ba mu kuɗi mu sallami yaran da mun ka tai da su. Yana hitowa sai ya ce shi bai da kuɗi, in muna iya hankuri sai gobe mu yi hankuri, in ba za mu iya hankuri ba kuma mu yi duk da za mu yi. Sai yaran nan fara ɗaukar sowa da nan, ba su yi, ba su yi, ba su yi, ya samu moful moful ɗin gidanai kawai sun ka buɗe wuta. Domin lokacin ma akwai mutanenmu waɗanda an ka halba a lokacin, kuma suna nan raye da ransu da lahiyarsu. To mutane ne ka ta maganganu waɗanda ba san abun yadda yake ba. To
A wace shekara wannan abu ya faru?
A shekarar lokacin Abdulaziz na tenuwa ce ta farko na gwamna, lokacin da in ya wuce ke ta Government House, muna tare da shi. Duk lokacin da ya kawo bakin Government House sai ya ɗaga ma Abdulaziz red card, ya ɗaga ma yellow card. Kowa ya san da haka nan ne. To mutane ne ke ta maganganu waɗanda ba san kan magana ba, suna haɗin wasu na samu ko an ɗauki interest namu na cewa mu taimu mai haka nan. To ba shi ba ne. Shine ni ga ya dace in hito wannan kafa in gaya mutane a hakikanin gaskiya.
Bayan ya maku wannan abun lokacin, me ya kasance daga baya?
Abun da ya kasance, bai neme mu ba, ba mu neme shi ba, domin mun ga ɗan siyasa ne, dole sai ya dawo ya nuna biɗan wata takara. Mu ko lokacin za mu mayan mai da raddi abun da ya saka muna da shiya, domin ko da ya zo masallaci sallah, mun isko yara tare da shi waɗanda na fara mai sowa, yana wata maganganu, yana haɗin mun zo da makamai da wai wasu sun zo da bindiga, wasu ma yana kiransu bandit. To in har wata siyasa ce ta ɓata gurbi, to Wamban Shinkahi gida ne ma kenan mun ka ɗauko a ƙillan nan mun kawo ta wasu gidaje, domin lokacin ma in mun je kamfen da shi, ba wanda bai gani ba, hituwa ya kai yana rawa yana gwatso. Domin kaga in wata tarbiyya ce lalatatta mun ka ɗauko, to da gida ne mun ka ɗauko ta, za mu zuwa mu ce mu kawo ta wasu gidaje.
Wani zai ce tun a lokacin me yasa ba kuma yi sowa ba sai a wannan lokacin?
To a lokacin ya ba ƙungiya ta da yake ciki, dan ban kiranta jam'iyya ta APGA, dan ba jam'iyya ba ce, ba wanda ya santa, ba a san wata jam'iyya ta APGA ba. Ya yi wanka ya bi mai daraja Mutawallan Maradun lokacin yana gwamna. To ko da ya yi wanka ya dawo ta Mutawalle, ya isko mu cikin ta Mutawalle. To lokacin ministan tsaro ne yanzu Mutawalle na gwamna. Mu ko duk a lokaci yana nuna muna cewa shi bai son siyasa ta turin wai, domin ya ɗauko mu ya mai da mu mutane, domin sanadiyar ta yi Bello Mutawallen Maradun yana gwamna ni gina gida, ni aure. Lokacin ya ba mu sana'o'in, ya ba mu wasu SA, ya muna ciyamoman yeko. Mu bai son ma kamfen ya gan mu da makamai. An ka game da Wamban Shinkafi. To kaga lokacin an ce albarkacin karangare, albarkacin kaza karangare na isko ruwan kasko ya sha. To lokacin ko da muna haƙe da shi, muna dibon abubuwan da ya muna na baya baya da za mu mai albarkacin Mutawallen, domin duk abun da ma mun ka nema, ba abun da mun ka rasa ga su shugabannin na jam'iyyar APC. To sai ga mutane na ta maganganu akan abubuwan da an mai bai dace ba, abubuwan da an mai na cin zarafi ne, kaza kaza. To in na cin zarafi ne, shi bai dibon lokacin abubuwan da ya ma Abdulaziz Yari, bai dibon lokacin abubuwan da yamma Mamuda, ya yi dibo lokacin abubuwan da yamma yanzu Mutawallan Maradun. Ko in Abdulaziz ba mutum bane mai riko, in hituwa kai social media ka ɓaɓɓaci uwaye Abdulaziz, zai ko in kula da kai, bai ma san kana yi ba. Haka Mamuda, haka Mutawalli.
To a cikin wannan bidiyo wanda an kama ku lokacin da kuna yi mai sowa, an je ku kuna ambatar wasu masu gidajen ku. Ba ku ganin cewa haka zai sa a ɗauka cewa su ne ɗauke ku sun ka biya ku kuɗi domin ku mai abin da kun ka mai?
A'a, to wanda zai ɗauka wannan sai in mai ƙarancin ilimi ne, domin Bahaushe ya ce in baka ji kunya, tsoho bai ji kunya hawan jaki ba, jaki bai jin kunya kare shi. Waɗanda yamma shugabanni ne, ko ba komi yanzu kowane suna da kujera jihar Zamfara, wanda ya zama dole ka yi biyayya gare su da ladabi gare su. Sannan kuma na ga inda yaka cewa wai shi bai da mai gida jam'iyyar APC. To in ba ka da mai gida, har za ka ajiki ƙungiyar ka da kake da ita ta APGA, ka dawo wurin Matawalle, ka yi wanka, ka baro ƙungiyar da kake, ka dawo wurin gwamna mai ci. Kuma gwamnan nan mai ci ya riƙe ka, ya ma riga, ya ma wando, ya suturta ka, ya riƙe ma iyalinka. Yanzu halin da ake ciki, Matawalle duk watan Allah yana ma mai APGA albashi naira miliyan 5. Sannan da zai aurar da ɗiya ne, Matawalle wurin miliyan 80 ya samu shi. Abdulaziz Yari ya ba shi miliyan 20. Kuma mai APGA ni ina kalubalanta ta da cewa wallahi tallahi taron da zan tarawa jihar Zamfara, wallahi mai APGA bai iya tara shi. To wanda ya yi wannan cin zarafin ga shugabanni, to shi dan an mai bai ribo. Yanzu kai ka sani da masaniyarka, ka sani lokacin da baban Sanusi Rikiji ya rasu, Yariman Bakura ya zo gaisuwan nan, matasa nan mai sowa, ya tashi ya tahi Government House wurin Matawalle yana gwamna. Akwai wani mawaƙi da ya yi mai waƙa cewa sai kai hattara sabon gwamna ko, amma Matawalle ya kaura wannan, bai ribe shi ba, domin shi mutum wanda Allah ya ɗaga, to ka gane cewa Allah ya ɗaga ka. In mutum dole sai ka samu makiya, dole ka samu masoya. To mai APGA ai haka ya ma nuna ba shi ba ɗan siyasa ba ne, domin wasu ne ka ingizo shi can, makiya Matawallen, makiya Abdulaziz Yari, suna ce mai ya zo ya yi mi, kare yadda, kare yadda, domin su ba su son ci gaban jam'iyyar APC suka ingizo shi. Kuma babu wanda ka iya rigima da waɗanga jagororin guda biyu, domin su ne adda jam'iyya, su mutane kama biyayya ga jam'iyya, kuma su ne ka taimakon al'umma, da Matawalle da Abdulaziz Yari. Kuma shugaban jam'iyyar APC guda ne, Honorable Tukur Umar Dan Hulani, shine shugaban jam'iyya. Sannan ina kalubalantar wani sakarai wawa wanda bai san ciwon kai ne ba. Na ga yayo wani bidiyo akan Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau, sanatan mu na 2027 da yadda Ubangiji Allah. Yana ya cikin bidiyon ma yana wani shirme wai Barden Gusau bai tsohi mai APGA ba, Barden Gusau bai yi kuɗin mai APGA ba, Barden Gusau bai iya rigima da mai APGA. To ga Barde ne, in bai iya rigima da shi, ai ba zai yi magana ba. Sannan in Barde bai yi mai APGA kuɗi ba, koko bai yi shi al'umma ba, wallahi tallahi kai ina ce maka ba Barde ba, munan cikin mu ɗiyan Barde, mai APGA ya hito ya tara taron al'umma na dattijai, mu hito mu tara, wallahi bai iya tara taron da za mu tarawa. Balle kai Matutu da haka magana akan Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau. Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau, a hakikanin gaskiya ya dace a ce kai za ka fara yabo ne, domin ni shaida ne, Barden Gusau ya yi ba mu albashi tare da kai. Kuma akwai waɗanda muka zuwa party office lokacin gandun ƙaura muna ansa albashin nan tare da kai, ya kana ci. Kuma muna samu ga Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau tare da kai, kana kira ne ga waya ka ce an mayewa, ya baka rago, ya turo ma kuɗi, ya tura ka ɗauki shinkawa. To har kai in kana da hankali, kai kana iya tuwa ka kalubalanci Malam Shehu Ahmad Isa Barden Gusau da kake wa da wa ya san ka? Sannan har kana magana cewa wai duk wani matashi da ya hito ya ƙara ma mutane wani abu, ai yanzu matasa siyasa ce sun ka ɗauko wadda ta nuna cewa sun san ciwon kansu, domin mutum aka yi ba jam'iyya ba. Kuma babu wani wanda zai ƙara zuwa ya muna ruri mai babbar riga in dai har bai taimakon matasa. Babu shi, ba mu san shi ba, in APC yake, in ma kowace jam'iyya yake. Mu matasa yanzu siyasa ta nuna muna mun san wanda ka yi mu, mun san wanda ka kula kan mu. Ka wani yanzu iri na duk yadda aka inganta mutum ɗan adam, wallahi Barden Gusau ya inganta ni, domin cikin wanga tsananin Barden Gusau ya min aure, Barden Gusau ya gina min gida, Barden Gusau ya ban mota, Barden Gusau ya ban mashuna na ba yara na, Barden Gusau ya samar min appointment na yeko. Duk wata Allah yana ban miliyan 1,500,000, kuma suna zuwa ga mutum 150 ɗin nan. Kai shaida ne, Allah shaida ne, mutanen anguwanmu shaida ne. To kai yanzu misali Matutu, Lokacin Abdulaziz Yari, har Abdulaziz Yari ya ƙara shekara ta 8 kana an saye ku, amma har gobe har jibi babu mutum guda wanda ka kawa, babu mutum guda wanda zai ce ta ƙarƙashin ka ka samu mai wani aiki. Babu wani aiki da kai na inganta rayuwa ko wanho guda ne ka sa shi ku ban san shi ba wallahi. Har gobe har jibi kana iya zuwa layi yan matutu ya ga ana raba ma wani yan siyasa naira dubu dubu, kana iya bin layi da shi. To wanga ina magana sanin ciwon kai, ina magana cewa wai a yayi magana ma wani ya kula kai ne? Kuma ina gargaɗinka, ina ƙara baka shawara, kuma ina gargaɗinka da in za ka taɓa mutane ka san irin waɗanda aka taɓa. Barden Gusau ba sa'a ka bane. A girme ya girme ka, ya hika arziki, ya hika sutura, ya hika gida, ya hika mota. To shi zai kula ka da kake wa? Ba wai Barden Gusau ba, mu da ma jikoki ga Barden Gusau, wallahi Barden Gusau ya kawo mu yadda babu wani ɗan siyasa wanda ka iya kawo yara ne haka nan. Domin kai Abdulaziz ya gano cewa kai taimakon irin ku bai da amfani, don ya taimaki rayuwarka shekara 8 kana ansa miliyan 1,750,000. To ni in ni samu shekara 4 na an so yan kuɗin naka, wallahi na ba siyasa ma, domin an inganta rayuwata, an taimaki rayuwata, har wasu sai na taimaka. In zan dawo ko in yi siyasa, ba zan yi ta ta turin wai ba, sai dai in yi ta ta babban riga, yadda wani ka iya hidda kuɗi ne ya sa ga siyasa, in hidda kuɗi na in sa. Amma yanzu kai kana nan layin turin wai, an ma rasa yanzu tsalalen da ya kai matutu, an rasa gidan da yake, ya je gidan Jaji, ya tai gidan Marafa, ya tai wurin waga gwamnati, an rasa, bai da alƙilla. Yau gashi wurin Wamban Shinkahi. Da yawa mutane dama akwai wasu abokanan adawa waɗanda ka son irin wagga wuta ta kunnu cikin jam'iyyar APC, domin su ba su da al'umma. In ta kunnu, su ne ka zagayawa ta ƙarƙashin ƙasa suna ƙara kunna wuta dan ɗai su samu su jawo mutanen su dawo gare su. To ba ku hita ku nemi al'umma ku. E, mu jam'iyyar APC mu adda al'umma, mu adda gidaje na ƙwarai, mu adda mata, mu adda ruhin asirin Allah, kuma mu ka taimako al'umma, kuma mu al'umma ka yi. Amma maganar Wamban Shinkahi ya ce wai wasu an turo mai ɓata gurbi, an turo mai 'yan ta'adda, to 'yan ta'addan nan kahin su zauna gidan kowa sun zauna gidanka. Sannan kai ba kai za ka tuwa kai wannan maganar ba. In har kana wani claiming, su jami'an tsaro aikin mi suka yi? Ai sun san abun da ya dace, sun san wanda bai dace ba. Sannan su suna bibiyar wayoyi na kowa, sun sani. Ba kai za ka gwada musu aiki ba, ba kai za ka cewa ba wai wani 'yan ta'adda ne wani. In za ka ga bidiyon da an kama bai abun, ni na kalubalanci duk wanda zai hito da bidiyon in ya ce ko talkajiya ya ga wani da shi, to na yadda ba bindiga ba, ya ce ba ma ban mai an ka zo da su.
Kenan dai magana da ake cewa kuna ɗauke da makamai da bindigogi na toka ba gaskiya ba ne?
Ina da bidiyon ni nan ga wayata, bidiyon da ya bi duniya. Ai na ga har wasu 'yan social media sun ta posting ɗine. Yanzu in ka shiga TikTok, in ka hau Facebook, duk shi ne. Ai akwai shiga nan cikin dubun jama'a an ka yi shi. Babu wanda a ɗauki da kotal kajiya, wasu ne ka ruro mai wuta ya ce kaza, ya ce kaza. To yau ina tunanin yau ko kama mu an ka yi, babu yau wanda za a ce gidansu a ta wani abun haɗi ne ya yi. Siyasa ce, amma waɗanda na himu riguna ko amma uwayenmu, amma kakanninmu. To yau abun kunya ga mutum ɗan adam yau a kama shi a ce kayan wani ɗauka, koko a ce wani mugun abu ne ya yi. To haka siyasa da an kama ka, za ma iya kama kamun ya zama alheri gare ka.
A wannan abu da kun kai ba mai ɗebewa ce Wamban Shinkafi ba ɗan APC ba ne, ya jawo cece kuce a jam'iyyar ku ta APC, wanda wasu har daga cikin manya suna ganin abun da an kai ba abin da ya dace ba, ganin ku kamar ɗaya ne ga shi Wamban Shinkafi. Shin wani shiri kun kai na ku ji ganin cewa ana jam'iyya guda, ku ba shi hankuri na abun da kun kamai, ganin cewa abun ya wuce daga tunanin ku na sa kanku da cewa shi manyan ku na saku?
A mu duk wani hankuri da zamu zuwa mu bashi, duk yadda zamu zuwa mu bashi hankuri, misali ai akwai jam'iyya, kuma na ga jam'iyya ta bashi hankuri. Kawai magana da nan maka, duk wani ce ma wani dan APC na da sa hannu ko ya ji daɗin abun da ya faru, to namu Allah ya ji ƙarya ni ka yi.
Babu wallahi tallahi wani ɗan APC da adda sa hannu ga wanga abun da Wambai ya faru da shi tsakaninmu da shi. Amma kuma babu wani ɗan APC wanda ya san salar abun in bance yanzu da ni zo ni gayi salar abun. Kuma in ya gaddanta, ko in akwai wani yaro ne wanda ya gaddanta, ya hito ya gaddanta. Akwai mutanenmu waɗanda lokacin kamfen mai APGA, mai APGA shi da kai ne ya ce a halbe su, kuma an ka halbe su, an ka bi umarnin shi. Shin mu mu ce mai yaya, ko mu ba mutane ba ne? Da sama an ka jeho mu ne, ko karnuka muke? Muna da uwaye. Yanzu ni nan da nika ma magana ina da iyalina. To in hawan bai ba wani abu ya muna ba, ina so in yi abun da zan taya mu da iyalina hankali ne, ko zan yi abu wanda zan taya mu uwayena da hankali ne? Ni na wuce wannan siyasa. Kowa sani bai sani da siyasar cin mutunci ba ko cin zarafin wani. Da yawa wasu ma za su mamaki, in ba muna wani kwantarar da kai ba ka kira ni, ba zan gaya ma abun da asala ba. Amma yau na hito na buɗe ta ga salar abun. Kuma kowan ban Shinkafi ko wani yaro ne ya zo ya gaddama, zan zo ma da waɗanda abun ya faru da su lokacin kamfen, suna nan da ransu. Amma wai duk wasu jita-jita da aka yi kaza kaza, wanda bai san kan abun ba ne. A yau na gaya ma duniya ga kan dalilin da abun ya faru. Kuma irin mutanenmu masu manyan riguna, jam'iyya ta ba shi hankuri. To ya kaso su Yariman Bakura ba a musu ba, su Abdulaziz ba a yi musu ba, Mutawallan ba a mai ba. Eh, to wane ne kaga ya hito ya nuna wani abu? To hin suka yi ba, hin suka yi ba, baka yi su gida ba, baka yi su mota shiga ba, baka yi su al'umma ba. Eh, in banda kawai harka ce ta buge, kuma da wasu waɗanda ka ruro wutar daga baya, don akwai su har jam'iyyar mu ta APC, akwai waɗanda ka ruro wutar, waɗanda kama ministan tsaro zagon ƙasa. Mu mun san su, kuma za mu gaya mai suwa ko mun sani, domin mun samu kiraye-kirayen waya, mun samu ga sunan daban-daban waɗanda kama Mutawalli zagon ƙasa. Yanzu duk irin waɗanda ɓata gurbin, Allah ma ne ka bayyana da su. Mutawalli na sanin cewa 'yan gabata suke da shi tsakanin da Allah ba, domin kayan abun ya faru shi ya ware hitowa ya yi. Minista ya ma komi, ya ma riga, ya ma wando, kuma ya riƙe ka amana. Domin ma shi minista, Allah zai masa kaiya gare ka, da shi Abdulaziz Yari da Tukur Dan Fulani da kasa su, Allah zai masa kaiya, don ba abun da sun ka sani. Wallahi babu wani dan jam'iyyar APC da ya san mawara abun ga in ba yanzu ba. To kira na ga mutane, wanda bai san abun ba yau ya san mawaran abun. Kuma in akwai mai iya gaddantawa, ya to ya gaddanta, ni in kawo ma evidence ɗin mutanen da abun na faru. To da wannan zan ce mu muna ƙara ba mutane waɗanda ka ganin mun yi ba daidai ba haƙuri. Sannan kuma kowa ya san mu ba mu iya siyasar cin zarafi ba. Shekara wa shekaru ana yin ta da muwa, kuma mun samu alheranta, kuma mun san wayarta. Don haka mutumin ne in ba taɓa mu ba, ba abun da ya sha muna kai da lamari dai. Duk da yake APC ba mu taɓa kai mai koke mu ba, baka taɓa ganin mu ƙofar gidanka ba, ba mu taɓa zuwa mun ka azama wata lalura ta mu ba. To kai ma bai dace ka dibi waɗanda Allah ya li'imta, ya daraja, suturta su, sun ka taimake ka, kai maka ce ka ci zarafinsa ba. Da wannan zan ce Allah Ubangiji ya kawo mu ƙasar mu Najeriya zaman lahiya da jihar mu Zamfara. Kuma Allah Ubangiji ya taimaki shugabannin mu. Allah shi ƙara haɗa kan jam'iyyar APC. Duk wanda zai zama barazana ga jam'iyyar APC ko wata baraka, Allah Ubangiji shi bayyana mu da shi. Kuma Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kawunan mu. Allah Ubangiji kuma ya sa shi ma wanga abun ya zan na farko gare shi ya zama na ƙarshe, mu ma ya zama na farko gare mu ya zama na ƙarshe. Da wannan zan ce haza salam, ina godiya ga mutane.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.